Amma ya ji wai in aka tashi ƙara muku kuɗin mai, sai a ɗauko wani wanda bai iya lissafi ba. Ku je ku same shi, in PhD ne da shi, ku je ku duba, za ku ga satan ansa yi. Ah, to ya za a yi ka zo kana mana lissafin wai idan an kwatanta riyal ɗin Saudi Arabia, in an converting ɗinta? Wai sa ka kai conversion ɗin? Wai sa ka kai conversion ɗin? Yaya ba kai conversion ɗin a salary ba? Ai daga nan za ka fara in kana da hankali. Sai ka ce mana minimum wage a America $10 ne misali. To in an yi converting ɗinta, to ya kamata a biya minimum wage na ƙaramin ma'aikaci a Najeriya wannan nerar. To daga nan sai sannan kuma sai ka ce to ana sayar da mai naira kaza, dala kaza a America. Da haka idan an yi converting, to yanzu ka iya karatu. Amma in ba satan ansa ka yi ba, ba ka yi conversion din naira to dollar, naira to riyal a biyan albashi ba, amma ka zo kana conversion a sayar da mai. Kwanan nan fa wata ƙasa fa, ka sa abin da aka raba wa 'yan ƙasar? Ba a gama rabawa ba ma, kai ma ɗan ƙasar ne, je ka karɓi naka. Miliyoyi aka raba musu, wai riban mai ake rabawa a ƙasar. Ko eh? Wani yayi dariya. Ba gama raba fa, ina gaya ma wannan duniyar da ake ciki, ka san ni matsalar ba na karatu a duniyar wai da babu ita. Ka zo wani ya zo ta gaya maka kanzan kurege a duniyar da muke ciki yanzu. So abin da ya kamata ku yi shine ku yi amfani da hankali wajen gyara ƙasar nan. Farkon abin da aka fara yin kuskure a kansa, an ɗauka wai gwamnatin tarayya nauyi ya mata yawa, ba za ta iya ba, sai an cire subsidin mai sannan sai ta samu sauƙi. Kuma ba nan matsala take ba. Bodari ne aka zo aka danne shi aka sai ya ce me ba a nan take ba, ko ba haka ba? Ba danne inda ya kamata a danne ba. Ai ba subsidin mai ba ne ya hana Najeriya sakat. Abubuwa uku ne suka hana Najeriya sakat. Na ɗaya, number one, shine corruption. Kwashe kuɗin ake yi ta hanyar corruption. Na biyu shine abin nan, expenses na governance, high level of governance spend, expenditure na governance ya yi yawa. Huh? High, very good, kaji turancin daidai kenan. High cost of governance shine yake damun Najeriya. Ana kashe kuɗi da yawa a gudanar da mulki a ƙasar nan fiye da kima. Shi ake nema ya gyara, shine zai gyara wannan. Kuma na ukun da ya jawo shine transparency. Transparency zai gyara shi. Wato abin da yake faruwa shine akwai poor management of resources, wato yadda ake tattalin dukiyar ƙasa ba abin nan ba ne, ba daidai ba ne. Ɗan juma da ɗan jimmai. Eh, ka gani, duka suna da ɗan juma ne da ɗan jimmai. Shi yasa aka ce corruption ai yana da rassa da yawa. Eh, to kaga ashe kenan maimakon ku ta mai da hankalinku wajen ƙara wa 'yan ƙasa haraji da ƙoƙarin takura wa 'yan ƙasa ta hanyar cire subsidy, da kun yi ƙoƙari kun rage tsadan gudanar da gwamnati. Ka je ka duba, idan minista na tafiya a Faransa, ministan gwamnati in yana tafiya a Faransa ko a Germany ko a Ingila ko a America, Convoy ɗin motoci nawa yake tafiya da shi? Don me ɗan Najeriya wanda sai ka je kana neman election in za ka yi, sai ka nemo taimako daga EU, sai ka nemo taimako daga ina ne, ciwo sai ka je ka nemo taimako daga wajensu, noma sai ka ne komai sai ka je an tallafa maka, kuma yanzu kai ka fi su kashe kuɗi. Su ma ba dan suna da interest ba, ba za su kawo wayannan kuɗin ba. Funding ɗin da suke kawowa, taimakon da suke kawowa daga ƙasashen waje, wallahi inda ba dan interest ɗin da suke da shi a cikin Afirka ba, ba za su ba wa ɗan Afirka wannan taimakon ba, saboda mismanagement. Don haka a dawo a gyara in ana so a gyara, amma sai in ana gudun kar.